Taskar VOA na wannan makon, ƙungiyar nan ta ƙasa da ƙasa Mercy Corps ta gudanar da wani shiri na wayar da kan mata a jihar Borno Najeriya game da mahimmancin tsafta da abinci mai gina jiki. Yayin da mazauna birnin Jos a Najeriya ke ci gaba da fama da matsalar ƙarancin ruwa, za a ga yadda lamarin ke tilasta ma wasu masu sana'o'i amfani da ruwa mara tsafta. A jamhuriyar Nijar za a ga yadda ofishin jakadancin Amurka a birnin Yamai ya shirya taron buɗe baki na azumin Ramadan, inda manyan jami'an ƙasashe daban-daban suka halarta. Bayan shekara 20, an fara janye sojojin Amurka daga Afghanistan gaba ɗaya, abinda zai kawo sauyi ga ƙasashen biyu. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin na Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yau ma shirin namu na ɗauke da labarai masu faɗakarwa da kuma jan hankali. Sunana Maryam Dauda, tare da sauran abokan aiki muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A ƙoƙarin kare lafiyar mata musamman masu juna biyu, ƙungiyar nan ta ƙasa da ƙasa ta Mercy Corps ta gudanar da wani rangadi a ƙaramar hukumar Damboa ta jihar Borno da ke arewacin Najeriya, inda ta wayar da kan mata game da abinci mai gina jiki da kuma tsaftar jiki. Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoton daga birnin Maiduguri.
Yawwa, muhimmancin cin abinci ya kamata ke mace mai ciki in za ki ci abinci a rana.
Wasu mata kenan a ƙaramar hukumar Damboa da ke jihar Bornon Najeriya a lokacin da suke karɓar darasi kan yadda za su kula da tsaftar kansu da kuma muhallinsu, tare kuma da yadda mata masu juna biyu za su kula da lafiyarsu da abin da suke ɗauke da shi da kuma irin abincin da ya kamata su ci masu amfani. Wata ƙungiya da ke ba da agaji wanda ake kira Mexico ita ta shirya wannan shiri domin taimaka ma jama'a, musamman ma mutanen da ke ƙananan hukumomin da suka yi fama da hare-haren mayaƙan Boko Haram. Ƙungiyar dai ta ba wa mata tallafin dabbobi domin su kiwata su samu albarka, tare kuma da ba da iri domin a shuka a samu amfanin gona.
A ƙaramin hukumar Damboa mun raba abinci ma iyali 13,512. Mun raba kayan gwari dai, ɗanyen kaya kenan, ma iyali 5,000. Mun raba kaji improved breed ma iyali 240.
Mercy Corps ya bamu abinci da kuma kaji. Kajin da aka bamu kuma ya tallafa mana sosai. Da bamu da ƙarfi, amma yanzu mun samu ƙarfi, muna amfani da shi sosai. Irin kajin ma har wajen koyi muna kwashe koyi ma yara ma suna ci, kuma muna sayarwa, muna amfani da shi.
Ƙungiya Mercy Corps ya taimake mu, ya ba mu irin albasar, irin salad, irin alayyaho, har da kabeji duk aka hada, har da karas aka ba mu. A da da muna aiki ba mu ji daɗin ba, kuma aikin da muna bai kai wannan ba. Amma yanzu Mercy Corps ya taimake mu, ya ba mu wannan irin, mun yi amfani, mun yi daɗi, kuma mun yi ci gaba.
Allah cikin ikonsa da taimakon Mexico, mu mun je mun zama mutumin kanmu. Ina da kamar yara bakwai haka wanda suke aiki a ƙarƙashina, dukansu na buɗe musu. Da muna ɗaukan bashi, amma yanzu da cikin taimakon Mexico ba ma ɗaukan bashi, da farin kuɗin mu muke zuwa mu je mu kawo.
Wannan makubur na fara amfani da ita, na ga karfinsa sosai, na ga manajin nata sosai. Jiya na sai itace guda 4 na ₦100. Na yi girkin yamma da shi, na zo na yi break da shi, na zo na dafa abincin rana, har yanzu ina ganin na yamma ma zan yi da shi. Na ga amfaninsa sosai, ya fi sauran makubur. In murhu ne ka sa itace ɗayan nan ba zai ma fara ci ba, amma shi ka sa mishi itace guda ɗaya zai iya dafa ma abincinka sosai. Mutane suna ce baya tafasa da ruwa ma, wake ma yana iya dafa bale ruwa empty.
Ƙungiyar dai za ta gabatar da wani shirin ba da agaji wanda ta kira shi da ADAPT a wasu ƙananan hukumomin da ke jihar Borno wanda su ma suka yi fama da rikice-rikicen Boko Haram. Husaina Muhammad, Taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Mazauna birnin Jos a arewacin Najeriya suna ci gaba da fama da matsalar ƙarancin ruwa, lamarin da ke sa wasu masu sana'o'i amfani da ruwa mara tsafta wajen yin wanke-wanke da sauran al'amura. Ilyasu Kasum ya aiko mana da wannan rahoton daga birnin Jos.
Malam Monda kenan yake duba injin ɗinsa na busa ruwa don ya tabbatar komai na tafiya daidai. A masana'antarsa ta wankin mota da ke hanyar Farar Gada a Jos, Arewa ta tsakiyar Najeriya, da wannan ruwa Malam Monde ya dogara wajen gudanar da sana'arsa.
A yanayin da muke yi, Ka duba, ba ruwan famfo ba komai, mu dai mukan na sa pipe ne daga nan a cikin rijiya zuwa har rafi. So nakan tura da injin ya zo ya shiga rijiya, salin nan kuma sai in ɗauka sai in wanke mota da shi.
Shi ma Usman sana'ar wankin motar yake yi a hanyar farar gadar. Amma shi a tasa masana'antar dogara ya yi da masu sai da ruwa wajen gudanar da sana'ar tasa.
To gaskiya abun ya fi mana sauƙi lokacin damuna. Idan ruwa ya sauka, muna akwai rijiyoyin da muke amfani da su da muke ɗiban ruwa, wanda sayan ruwan yake mana sauƙi. Amma yanzu da muka shiga ranin nan, gaskiya abun gaskiya sai a hankali.
Yanayin saboda ba ana wahalan ruwa, inda da ruwan famfo ko da ruwan yanda ake kawo mana ruwa da za mu iya ajiye ko mu sa drum haka mu dinga ɗan diba a cikin drum muna wankin mota da shi. So muka duba nan din ana bala'i, ana wahalan ruwa sosai.
Sau da yawa da rani mafiya yawan mazauna birnin Jos sukan dogara ne su ma da masu sai da ruwa wajen biyan bukatunsu na yau da gobe.
A cikin Kwanar Shagari nake, ina da gida guda uku, amma a har kullum zan yi sawu kamar uku ko huɗu in zo in ɗauki ruwa in kai gidana. Wanda yake da muna da wadata shi, kaga ba za mu zo muna irin shan wannan wahalar ba.
Amma kamar kowane shekara, bana ma lamarin ya ƙara ƙamari har ya kai ga tashin farashin ruwa.
Gaskiya akwai ƙalubale sosai. Ruwan ya ja a ƙasa. Mutane suna shan wahala. Yanzu kura wannan ana sayar da shi 300 ne. Mai ya tashi. Yanzu litan gas, dan da diesel muke amfani. Diesel muna siyan lita ɗaya 200 da naira 65. To kaga yanzu akwai wanda suke zama a nan wurin sun kai almost 3 hours kafin su samu ruwan nan, sai sun samu awa 3.
Ruwa da 200, 150, yanzu ruwa kan iya kaiwa 250 zuwa 300. Wani waje 300 ana kuka, kwastomomi ma ba su cika ƙara kuɗi ba. Wani kan iya kai mai sawu biyar shida, wani ya gagara biyan kama ya ce ma gaskiya ruwan nan ya mai tsada. A riƙa duba ana tausaya talaka muka alhamdulillah, tunda akwai abin ɗin da za a saya in zan sawo 20 nan bai dame ni ba, to amma akwai na ƙasa da mu wanda yake yana da kyau ana taimakawa ana samun sauƙi ɓangaren maganar ruwa. Mu dai shine muke so gwamnati ta taimaka.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Sai kuma batun azumin Ramadan. A jamhuriyar Nijar, ofishin jakadancin Amurka a birnin Yamai ya shirya taron buɗe baki da na azumi kamar yadda ya saba a kowace shekara a irin wannan lokacin. Yusuf Abdullahi ya halarci taron buɗe bakin. Ga rahotonsa.
Dama dai ya kasance al'ada a duk shekara cikin watan Ramadana, ofishin jakadancin ƙasar Amurka a Nijar na gayyatar ɓangarori daban-daban na al'ummar Nijar domin buɗe baki. Daga cikin waɗanda jakadan ƙasar ta Amurka a Nijar Eric P. Whitaker ya gayyato a shekarar bana, akwai mambobin gwamnatin Nijar da shugabannin hukumomi daban-daban da jakadun ƙasashen musulmi da ke da zama a Nijar da jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da ke da zama a Nijar da dai sauransu. A cikin jawabinsa albarkacin wannan taron buɗe baki, jakada na ƙasar Amurka a Nijar ya yaba wa 'yan ƙasar Nijar game da yadda suke gudanar da azumin shekarar bana cikin kwanciyar hankali da lumana.
Ya jinjina ma al'ummomin Nijar musulmi da irin jan ƙoƙarin da suke yi na ibada, na duk irin wahalhalu da kuma aikin da wato azumi yake baiwa ɗan adam, yake baiwa musulmi, ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suna gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Masu kasuwanci suna tafiya kasuwanci, masu aiki suna tafiya aiki, masu aikin ƙarfi suna tafiya aikin ƙarfi, masu kuma aiki na tsaro kamar jagororin yaƙi da ayyukan da suka shahi na ta'addanci ko kare ƙasar Nijar, wato suna kuma gudanar da azumi a cikin wannan lokaci mai zafi. A nan ne ya jinjina ma ƙasar Nijar da wannan ƙoƙari da al'ummominta ke gudanar da azuminsu a cikin kwanciyar hankali da kuma neman Allah shi tabbatar da kwanciyar wato lafiya a Nijar.
Jakada na ƙasar Amurka a Nijar Eric P. Whitaker ya kuma yi fatan alheri ga sabuwar gwamnatin Nijar da aka kafa, wanda ya kara da cewa wata dama ce ta kara ƙarfafa hulɗar da ke tsakanin ƙasar Amurka da jamhuriyar Nijar.
Jakadan Amurka Nijar sai mu ce ɗan uwanmu ne, amininmu ne, ya zama ɗaya cikin 'yan Nijar. Tunda duk al'adunmu yana ƙarfafa su, yana ba su girma.
Kenan sai mu ce Eric da Allah mishi albarka, Allah ƙara ɗaukaka shi sama. Kuma wanga ka gani taro da yi da mutane da yawa da ya halarta su zo nan a buɗe baki. Kenan sai mu ce mun gode mishi tunda ya ba da addinin Musulunci daraja, ya ba al'adun Musulmi daraja. Kenan muna mishi godiya, kuma muna roƙon Allah ya ƙarfafa shi, kuma Allah ya ƙara aminci da ke tsakanin Nijar da Amurka, Allah ya ƙarfafa shi.
Yusuf Abdullahi, Taskar VOA daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To masu kallo, a ci gaba da kasancewa tare da shirin Taskar VOA, shirin da ke kawo muku rahotanni daga wurare daban-daban.
Domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya.
Arewa a Yau. Don duba tarihin yadda yankin yake a da can, mutum ya taso tun daga Sokoto ya shiga Borno ko daga Ilori ya isa Yola lami lafiya.
Allah ya ƙaddarce ni da cewa ni ɓarawo ne. Mun yi abubuwa na rashin arziki a ƙasar nan, daga baya ne Allah ya kawo shiriya. Ya kamata in zo in nuna ma gwamnati hanyoyin da za a bi a magance wannan abun cikin ruwan sanyi.
Shirin Arewa a Yau zai riƙa zanta da jagororin Arewa, talakawa da kuma gwamnati. Shin za a iya samun bakin zaren gyara yankin? Ku kasance da ni Nasiru Adamu El Hikaya. Don sauraron wannan sabon shirin, ku kasance da Muryar Amurka, majiya kwakwara ta sayi har labaru.
Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya.
Matasa a duniyar gizo yawo suke tamkar a cikin hazo, su shiga kowane lungu da saƙo domin sanin me duniya ke ciki.
Ka wayannan da suka gani a hannunsu wata duniya ce Allah ya kawo musu wanda ba a taɓa kawo musu mutane da aka yi a duniya wannan dama ba. To amma idan ka ɗauki wayan nan ka zama kawai abin da za ka riƙa kai dariya ka tare da kana sanin menene amfanin wannan abin zuwa gare ka ba, to lallai ka ga kana saurayi amma baka zauna cikin zamanin ka ba.
Shi dai yanar gizo yana da advantage da kuma disadvantage. Yawanci dai advantage din shi yafi yawa gaskiya. Social media ya taimaka min saboda business ina bani da shago. So social media dai nan ne shago na, nan nake zuwa in saka duka hotunan kayayyaki na, nan ne mutane za su gani su ce ga wanda suke so su zaɓa. Dan gaskiya inda ba yanar gizo ni da ban san zan yi business ba.
Ilmantarwa, nishadantarwa, faɗakarwa, ƙayatarwa, gogewa da kuma ƙara danƙon zumunci tsakanin juna na daga cikin abubuwan da matasa ke amfana da su daga duniyar gizo. Ku kasance tare da ni Shamsiyya Hamza Ibrahim cikin shirin Matasa a Duniyar Gizo daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka domin sanin yadda duniyar gizo take da ma yadda za ka iya mai da ita a tafin hannunka.
Da fatan kuna jin daɗin kallon shirin namu. Shekara ta biyu kenan al'ummar musulman Najeriya da suka fi yawa a yammacin Afirka ke yin azumin watan Ramadan a cikin annobar COVID-19. Masallatai a ƙasar sun koma yin ibada da yin buɗe baki kamar yadda aka saba, abubuwan da aka hana a shekarar da ta gabata. Abinda kuma jami'an lafiya ke nuna damuwa a kai. Ga rahoton Timothy Obiezu daga birnin tarayya Abuja.
Isa Idris yana haɗuwa da ɗaruruwan mutane a masallacin Nasfat da ke Abuja don yin sallolin dare na musamman. Wannan shi ne abin da yake yi kullum tun da aka fara azumin Ramadana sama da makonni 3 yanzu. Bayan haka sai su yi iftar, wato cin abincin buɗe baki ko shan ruwa.
As of last year, even for food in my house.
A bara hatta abinci a gidana, Allah ne shaida, yana mun matuƙar wahala. Mahaifiyata ce take taimaka min, amma cikin ikon Allah a bana, ina da abinci a gidana, ina shan ruwa da kuma yin sahur a gidana.
And I also do my sahur here.
Abincin sahur shine ake ci a ɗauki azumi, kana abincin buɗe baki shine ake ci don shan ruwa. Wannan masallaci ya saba bayar da abinci kyauta ga ɗaruruwan musulmi a watan Ramadan, amma taron buɗe baki da ake yi kullum da salloli duk an dakatar da su a bara saboda dokokin kulle na coronavirus. Mutane da yawa kamar Idris da suka dogara da irin abincin sun gamu da ƙalubale yayin da masallatai suka canja hanyoyin gudanar da salloli.
Most of our lectures last year.
Mafi yawancin karatuttukanmu a bara an yi su ne ta intanet. Mutane ba su zo masallaci a bara ba don yin sallar tarawih ba. Mutane ba su zuwa yin salloli biyar na kullum ba. Amma a bana da Najeriya ta samu raguwar masu kamuwa da cutar, masallatai a ƙasar sun ci gaba da gudanar da karatuttuka da salloli kamar yadda aka saba. A halin yanzu Hukumar Lafiya ta Duniya da Hukumar Daƙile Cututtuka Masu Yaɗuwa ta Najeriya CDC sun yi gargaɗin yiwuwar ƙaruwar waɗanda za su harbu da COVID-19 a lokacin Ramadan. Jami'an masallacin sun ce suna ɗaukan matakai don kare hakan.
As you are entering the mosque,
Yayin da ka shiga cikin masallaci, akwai wurin da aka tanada don wanke hannu, Muna da famfo huɗu ko biyar a ƙofar shigowa, don haka yayin da ka shigo da farko za ka wanke hannu. Akwai alamar da kuma wasu jami'an tsaro da za su tabbatar ka wanke hannayenka. Da waɗannan matakan kariya da aka ɗauka, watan Ramadana na wannan shekarar ya fi wa musulmin Najeriya daɗi, kamar Isa Idris.
A irin wannan lokacin na azumin Ramadan, Musulmai da ke azumi suna yin buɗe baki tare da iyalai da kuma abokan arziki da yamma, abin da ake kira iftar. A lokacin annobar COVID-19, wasu na haɗuwa don yin buɗe baki ta kafar sada zumunta. Kamar yadda Mike O'Sullivan ya ba da rahoto, wata ƙungiya a birnin Los Angeles na yin amfani da intanet wajen yin buɗe baki don sada Musulmai da Yahudawa. Ga rahotonsa.
A kowace rana a watan Ramadan, lokacin buɗe baki lokacin hutawa ne bayan an kai azumi. A wannan azumin, wasu mazauna birnin Los Angeles sun shirya buɗe baki ta intanet da wasu waɗanda ba musulmai ba.
We did the call to
Mukan kira sallah daga masallatai uku daban-daban a cikin yankin Los Angeles. Da farko dai, na san abu ne mai kyau sosai, amma abu na biyu ya bayyana ne ga dukkanmu haɗin kai da gaskiyar cewa dukkanmu al'umma ɗaya ce. Buɗe bakin ta intanet a bana da ƙungiyar New Grand ta haɗin kai tsakanin Musulmai da Yahudawa ta shirya ya samu maraba daga magajin garin Los Angeles, Eric Garcetti. Buɗe bakin ya haɗa da leƙawa ɗakin girka abinci na liman da matarsa don ganin yadda suke shirya abincin buɗe baki da suka fi so, da ziyarar kicin ɗin wani malamin Yahudawa da matarsa don ganin abincin da suka fi so. Amma mahalartan sun ce yin buɗe baki da Ramadan ba batun abinci da azumi ne kawai ba.
And I think some of the
Wasu daga cikin darussan azumi sun haɗa da sadaukarwa, haƙuri da jin ƙai,
empathy.
da kuma ƙarfafa danƙon zumunci da wasu mabiya addinai mabambanta, in ji wani Bayahude da ya halarci buɗe bakin.
We start with relationships.
Muna farawa da dangantaka, muna farawa da faɗin labaranmu na kanmu da ma'amala da ainihinmu. Ya kuma ce yarda da bambance-bambance yayin ba da labarin juna yana taimakawa wajen cike gibi kan batutuwa da ke raba kan juna, kamar alaƙar da ke tsakanin Falasɗinawa da Isra'ilawa, wanda galibi ke raba Yahudawa da Musulmai. Yana kuma bani damar sanin wasu lafuzza daban-daban da kuma ƙwarewar fasaha game da yadda zan bayyana kaina da yadda za mu yi tattaunawa mai wuya. Irin wannan hulɗar da ke gudana ta hanyar al'umma kamar waɗannan, ko dai ta intanet ko kuma a zahiri, suna koyarwa mutane yadda ake sauraron juna.
We may agree to disagree a lot of times, but
Kuna iya yarda da kuma samun rashin yarda sau da yawa, amma wannan yana daga cikin tsarin fahimtar juna, kuma a zahiri kana iya gamsuwa da ra'ayin wasu. Sun ce irin wannan ƙwarewar na da amfani ga mutane, komai asalinsu ko addininsu.
Bayan shekara 20, an fara janye sojojin Amurka daga Afghanistan gaba ɗaya, wani lamari da zai kawo sauyi ga ƙasashen biyu. Ga rahoton Cindy Saine.
Jami'an ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon sun ce yanzu haka sojojin Amurka sun fara barin Afghanistan yayin da suke tattara kayan aiki da fitar da su daga ƙasar. Shugaban Amurka Joe Biden ya yarda cewa akwai matsananciyar damuwa game da tsaro, amma ya ce sojojin Amurka ba za su ci gaba da zama a Afghanistan ba har abada ba.
We degraded the terrorist threat of Al-Qaeda in
Mun karya lagon ayyukan ta'addancin Alƙaida a Afghanistan, kuma bayan shekaru 20 na sadaukarwa, lokaci yayi da za a dawo da waɗannan dakaru gida. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta tabbatar wa Afghanistan cewa Amurka za ta ci gaba da tallafawa ƙasar.
The only military presence that will remain in Afghanistan is the very limited presence required.
Sojoji kaɗan ne za su ci gaba da zama a Afghanistan domin kare ofishin jakadancinmu, kuma hakan na da mahimmancin dalilin da yasa nake magana a kai. Duk da cewa mun janye aikin soja daga aikin shekaru 20 da muka yi a Afghanistan, Kasancewar mu a ƙasar zai ci gaba don kare ofishin jakadancinmu da wakilanmu na fararen hula, ciki har da jami'an diflomasiyyarmu.
Our civilian representatives, including our diplomats.
Janyewar ta tuna wasu manazarta lokacin da sojojin Amurka na ƙarshe suka bar Vietnam a shekarar 1973, wani muhimmin lokaci ga ƙasashen biyu. Ina ganin dole ne a sami 'yan Afghanistan da yawa, musamman waɗanda suke Kabul, musamman mata ƙwararru waɗanda suka yi amanna Amurka ta yi wasu alƙawura, kuma yanzu tana janyewa tana gudu. Lokaci ne mai matuƙar wahala ga manufofin ƙasashen wajen Amurka, kamar yadda muka janye daga Vietnam. Wasu masana sun ce idan aka zo ga batun ɗora laifin ƙin taimakawa Afghanistan ta samu tsaro da dimokuraɗiyya, waɗanda za a ɗora laifin suna da yawa.
This is a long and significant investment that has not paid off.
Wannan wani dogon muhimmin aiki ne da bai yi tasiri ba, amma wasu a yankin ma ba su kawo zaman lafiya ba a Afghanistan. Hasali ma sun ci gaba da ɗaukan abin da wasa. Shugabannin siyasa a Afghanistan da kansu ba su da haɗin kai ko samun hanyar tattaunawa da juna ta hanyar lumana da za ta kawo zaman lafiya a ƙasar. Da yawan matan Afghanistan sun ce suna fargabar yiwuwar komawar ikon Taliban da zarar sojojin ƙasashen waje sun tafi, kuma sun ce za su yi gwagwarmaya kare haƙoƙinsu da suka sha wahala a kansu. Lokacin da Taliban ta mulki Afghanistan a ƙarshen shekarar 1990, an hana mata shiga cikin jama'a, game da zuwa makarantu da yin aiki a wajen gida, kuma an kashe mata saboda zargin zina.
To yanzu kuma ga wannan saƙon.
Zauren VOA, ƙwarai ba shakka. Duk inda ka ji an ambaci zaure, to magana ce ta dattako.
Political party da muke da su guda uku ne: Krista, Muslim da non ba addini.
A zaure dattawa ke maganar gyara.
Haka yaro ya zo duniya, shi ba abin da ya shafe shi, bai zo abin nan ba, ku kawo shi gaba gaba ku sanya shi a kashe shi. Wannan shine babban abin da yake damun mu in aka zo kan harkar zagayen ku da tattaki.
Ƙorafi daga bakin masu ƙorafi.
Mu dai 'yan Shi'a ne, kuma Shi'a za mu yi, Shi'a ko maka zaɓa, ba kuma wanda isa.
Shi yasa a zauren VOA 'yan ƙasa ke iya faɗin ra'ayoyinsu da albarkacin bakinsu.
Gwamnati da al'umma mabiya, babu wanda yake bin doka.
Shawara daga bakin masu shawara.
Duk ran da mutum gwamnati ta ce kada ka yi, in ka ce sai ka yi, to kaga ai akwai ƙin bin doka.
Zauren VOA wanda abokiyar kare kainarku ni Madina Dauda ke jagoranta.
Manuniya.
Manuniya?
Manuniya.
Manuniya. Shirin Manuniya sabon shiri ne na Muryar Amurkan da zai rinka tattauna batutuwa na siyasa da maganar shugabanci a ƙasa baki ɗaya.
Ni ina cikin waɗanda suke kira ga shi Malam Muhammadu Buhari, matsawar ya san ba zai iya yin abin da ya kamata ba, to ya sauka daga mulki.
Shirin Manuniya zai nuni akan badali da badakalar da ake gani a gwamnatance.
Ƙasar nan ta talauce ba don komai ba saboda ba a taɓa sata kuɗaɗen al'umma tun da muka sani a tarihin Najeriya kamar wannan lokacin.
Shirin Manuniya ma zai rinka waiwaye.
Ba shi yasa ba mu muka ce gwamnati tarayya ita ce babban Boko Haram.
Ku kasance da sashen Hausa na Muryar Amurka a duk ranar Juma'a da ƙarfe 6 na safiya don jin wannan sabon shiri na Manuniya.
To madalla, a lokacin da aka rantsar da Joe Biden a matsayin sabon shugaban Amurka, al'ummomi a faɗin duniya, ciki har da Najeriya, sun yi ta nuna kyakkyawan fata a gare shi. A yanzu da shugaba Biden ɗin ya cika kwana 100 a kan mulki, shin koya wasu 'yan Najeriya suke ganin irin tafiyar tashi? Ga Murtala Faruk Sanyinna ɗauke da rahoton.
Ƙungiyar 'yan kasuwa masu fafutukar ci gaban Afirka reshen Najeriya na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka gudanar da bikin murnar rantsar da shugaban Amurka Joe Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris a watan Janairun da ya gabata. Bisa hasashe da fatar cewa wani lokaci ya zo da al'ummomin ƙasashen na Afirka za su more wa kyakkyawar dangantaka da hulɗayya da Amurka. A yayin da shugaba Biden ya cika kwanaki 100 na farko a kan mulki, ƙungiyar ta kuma gudanar da wani taron buɗe bakin azumin watan Ramadan tare da zimmar yin nazari da bita akan kamun ludayin shugaban na Amurka.
An samu bambanci kamar yadda ake tsammani tsakanin gwamnatin ta gabata da kuma wannan sabon gwamnatin Amerika ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Joe Biden.
Wannan ba wai ƙasar Afirka kaɗai ba, kusan duk ƙasashen duniya masu tasowa.
A ra'ayin wasu 'yan Najeriya dai, kwalliya ta soma biyan kuɗin sabulu, domin kuwa sun soma ganin haske a fatan da suke da shi.
Cikin kwanaki 100 da ya yi da wannan shugabancin da yake yi, an san cewa an samu ci gaba sosai na abubuwa da dama. Wani ya gani, mu mun gani sosai. Da fatar Allah ya sa hakan ya daure har ko yaushe, amin.
Kuma lalle wannan sabon gwamnati ta yi rawa cikin kwana 100 masu kyau, domin an samu mukamai da yawa waɗanda suka nuna cewa lalle za a taka da mutanen Afirka, African Americans da ke cikin America. Kuma duk wasu dokoki da aka kafa na hana shiga da fita an jaye su. Sannan hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa ya inganta. Ƙyamar da ake wa musulmai an jaye ta.
To sai dai duk da haka wasu na fatan ganin Amurka ta mai da hankali akan sha'anin tsaro, kasancewarsa babban ƙalubalen da ke addabar Najeriya da ma sauran ƙasashen Afirka.
Ta kasuwanci da ɓangaren rashin tsaro da yabbaye Afirka ma gaba ɗaya. In kan lura, Afirka na cikin wani matsala ta game da Boko Haram da Shabab na yaƙin ga na Shabab, wanda ya zan zai kama ya nuna goyon bayan shi domin a taushe waɗannan 'yan ta'addad waɗanda suka riga suka ja ma Afirka kai akan yaƙi da ake yi da ta'addanci.
Yanzu duk bai kai sati ɗaya ba da ainihin Secretary of State na America ya samu cikakken lokaci ya yi magana da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ta hanyar sadarwa wadda take labari ne ya shiga duniya kuma kowa ya gan shi. Wannan ba a taɓa samun irin wannan ba, a ce cikin shugaban ƙasar America cikin kwana 100 ya ba da wannan damar har da Secretary of State na America zai iya magana da shugaban ƙasar wata ƙasa kamar irin Najeriya, ga kuma irin halin da mun samu kanmu yanzu.
A can baya dai ƙasar ta Amurka ta taka muhimmiyar rawa wajen ayyukan jinƙai da taimako da ba da agaji ga ƙasashen da ke tasowa da ke cikin buƙata, musamman a nahiyar Afirka, kafin al'amura su sauya sakamakon aƙidodi da tsare-tsaren gwamnatin da ta gabata ta shugaba Donald Trump. Murtala Faruk Sanyin na taskar VOA a Abuja, Najeriya.
To madalla, masu kallon mu a nan kuma za mu dasa aya a shirinmu na wannan makon, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana son a sake kallon wannan shirin ko kuma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Maryam Dauda daga nan birnin Washington DC nake cewa ku huta lafiya. Kada dai a manta, masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai an jima.